Anan ina kira ga mutane masu kukan ulcer su ji tsoron Allah. Ko in kana iya azumi, sai ka yi azumi. Don kakka naɗa kanka likita ka ce ka gano kana da ulcer kuma ciyarwa za ka yi. Sannan kuma ina ka samu fatawar mai ulcer ciyarwa yake yi? Babu wannan fatawar ta cewa mai ulcer ciyarwa yake yi. Sannan mata masu ciki da masu shayarwa, in suna iya azumi, bi ijma'il ulama'i azumi za su yi. Kai ya zan kawai da kina da ciki ko kina tsammanin ciki ko ciki ya fito, kawai sai ki ce makanki ciyarwa zaki, ki ce makanki baki iya azumi. A'a, inda kowa babu saɓani, da mai ciki da mai shayarwa, in tana iya azumi, azumi za ta yi. In ba ta iya azumi ne, an tabbata jaririn zai cutu, ba ki iya azumi, bakin ji ya buge ki ba ne. A'a, yana bugun kowa, kowa yana jin wannan zafi. Kuma Annabi ya ce ajaruki ala qadari nasabiki, gwargwadon wahalarki gwargwadon ladarki. Haka yake yanzu, ka'ida ce, gwargwadon wahalarka gwargwadon ladarka. Wanda ya azumi yana cikin AC zamanai da wanda yana ce yana lebaranci yana neman abinci, wancan ya fi wahala to ya fi lada saboda wahalar da yake yi. Ka'ida ne aikin ibada, in ba bidi'a ka ƙirƙiro ba, in ba bidi'a ka ƙirƙiro ba, to wanda ya fi ka wahala ya fi ka lada. Haka ka'ida take. Amma in ka ƙirƙiro bidi'ar ka, ka ƙara ma kanka wahala akan wahala, to wannan kuma babu lada. Annabi ya ga wani yana ta sa mai, ya ce azumi yake wa Annabi ya ce Allah bai niyya ya azabtar da ɗaya daga cikin ku ba ya karya azumi. Lokacin tafiya ne, yana lokacin tafiya yana azumi. Don haka ka'idar da nake so in bayyana a nan shine mai ulcer da mai rashin lafiya, don rashin lafiya ce ta ulcer, Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Duk wanda adda rashin lafiya ko ulcer ta ko wani rashin lafiya ne, zai ranka ne idan ya ji dama. Mutane guda biyu ne kawai ke iya ciyarwa akan rashin lafiya. Na farko, wanda ya yi tsufan da ba zai koma matashi ba. Yanzu misali, mutum da shekarar shi 85 baya iya azumi, ba a cewa ka bari in ka dawo shekara 40 ka ranka. Zai dawo shekara 40? Ba zai dawo ba. Don haka ya tsufa, su ne ake cewa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ko kuma wanda rashin lafiya ta likitoci sun tabbata ba zai ji dama ba. Don haka ulcer gare ka, an ji shekarar ka nawa, shekarar ka 25, shekarar ka 28, shekarar ka 32, likitoci za su ce ma ka daina cin yaji, ka daina shan mai, ka daina kaza, ka daina kaza, ka dinga shan magani, za ka ji dama. Ko bayan shekara 3 ne, in ka ji dama za ka maimaita azumin shekara 3, za ka ranka. Magana ciyarwa babu ta. Shekarar ka 51, shekarar ka 52, shekarar ka 45, ulcer gare ka. A je likita, an ce tabbas ulcer ka ba ta jin dama, sun yanke maka, yanzu mutuwa ɗaya kaka jira, don haka ka rubuta wasiya kana jiran mutuwa, eh, to yanzu ka ciyar. Amma an ce a za ka ji dama in ka tsare magani kaza, in ka yi kaza, babu ciyarwa gare ka. Ko ka ciyar, in ka ji dama sai ka ranka, saboda ba ciyarwa ne akan ka ba, kauɗi ka yi na ciyarwa. Yanzu mutane sun shiga ciyarwa da yawa. Kawai mutum nan take sai ya ce ban da lafiya, ciyarwa nake. To ai da ma rashin lafiya ba a ciyarwa an ba da lafiya. Allah ya faɗi rashin lafiya, ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ce fa iddatu min ayyamin ukhra. Rashin lafiya ba ta sa a ciyar, sai rashin lafiyar da aka tabbata ba za ka warke ba. Likita ya ce wannan kansa taka lalle lalle ba za a warke ba, bakin ijtihadin mu. Likita ya ce wannan rashin lafiyar taka, ulcer taka, ba za a warke ba. To wannan kana da dama ka ciyar. Don haka mu ji tsoron Allah, mu yi azumi. Baka bauta ma Allah cikin wannan watan da wani abu da ya fi azumi ba, domin cikin wannan watan ya wajabta azumi. Don haka cikin wannan watan ya kamata a ce ka yi azumi. Faman shahida minkum shahara, bai da option illa guda, falyasumhu. Duk wanda yana gari aka ce watan azumi ne a garin nan, to shikenan dole sai ya azumci wannan wata, sai ya azumci wannan wata na azumi. Bancin wannan.